نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama domin ci gaba da karatunmu na littafin tauhidi. Alhamdulillahi, mun kwana a shafi na 98 kan darasi na 183. Yau za mu tashi kan darasi na 184 insha Allah. Shafi na 98. Malai ce su'al, tambaya: ma hukumul istisqa'i bil anwa'i? Menene hukuncin mutane su danganta saukan ruwan sama da wani abu, yanayi ko taurari? Mai hukuncin wannan? A ce mun samu ruwan sama saboda tauraro kaza yana nan, mun samu ruwan sama saboda muna wata kaza, maimakon a ce mun samu ruwan sama, Allah ya ba mu ruwan sama, kawai a yi shiru. Amma sai a danganta samuwar ruwan sama da wani abu daban ba da Allah ba. Wannan tauhidi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki lokaci na karantar da mutane a Makka har zuwa Madina kafin mutane su fahimci matsala ta tauhidi. Fahimtar tauhidi abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, domin har yanzu mutane ba su gama fahimtar tauhidi ba. Akan yi su baka a faɗi wani abu wanda yake zama shirka, kishiyar tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki lokaci yana yi masahabbai seti akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, akan danganta komai da yardar Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudurar Allah, ba da ikon wani mutum ba. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibuna. Wato kuna ƙaryata nemomin da Allah maɗaukaki ya yi muku. Idan Allah ya muku ni'ima, sai ku danganta da wani mutum maimakon ku danganta da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ƙaryata arzikin Allah cewa ba daga Allah ba ne. Wannan shirka ce. Ka duba wata ni'ima ta Allah sai ka danganta da wani mutum ba da Allah ba, to wannan shirka ce. Wannan aya ce a cikin Suratul Waqi'a, aya ta 82. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'un min ummati min amril jahiliyyati la yatrukunahunna: al-fakhru bil ahsabi, wat-ta'nu fil ansabi, wal istisqa'u bil anwa'i, wan niyahatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadithi yana cewa, wato Abubuwa guda huɗu daga cikin al'amarin jahiliya mutane ba sa iya daina su. Duk yadda aka yi karatu na tauhidi, sai ka ji mutane suna aikata waɗannan abubuwa guda huɗu. Wannan yana nunawa kenan abu ne wanda yake wahala mutum ya kauce da fadawa cikin shirka akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Hadisi ne wanda Abu Malik al-Ashari ya fito da shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, wato daga Abu Malik al-Ashari. Yace abubuwa guda huɗu na halayen jahiliya, mutane sun musulunta amma ba sa iya daina su. Na farko shine ce alfaharu bil ahsabi, tinƙaho da dangi. Mutum dinga tinƙaho da ƙabilar da ya fito, ko da dangin da ya fito, ko garin da ya fito, ko ƙasar da ya fito. Ya dinga tinƙaho shi ɗan dangi kaza ne, ya dinga tinƙaho shi ɗan gari kaza ne, ya dinga tinƙaho shi ɗan ƙasa kaza ne. Alhalin mutum bai da komi nasa a ciki. Allah ne ke tsara rayuwar al'umma yanda iso. Wane ya fito daga ƙabila kaza, Allah ne ga dama ya yi haka. Wane ya fito daga dangi kaza, Allah ne ga dama ya yi haka. Amma sai ka ji mutane ba su daina ba. Yau sai ka ji ana maganan ai kai ɗan ƙabila kaza ne, ai kai ɗan ƙabila kaza ne. Kaga wato kenan har duniya ta ƙare ba za a daina ƙabilanci ba. Har duniya ta ƙare ba za a daina 'yan garanci ba. Har duniya ta ƙare ba za a daina fariya da gida ba. Ai mu jinin sarauta ne, ai mu gidanmu gidan sarauta ne, mu ne masu sarautar gari kaza, mu ne zuri'ar wane da wane. Annabi sai sallallahu wasallam, wannan aikin jahiliya ne, ba za kuma a daina ba, domin abin da kake magana a kai ba ka da iko a kansa. Yadda Allah ya ga dama haka zai yi da kai. Allah marahoki yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Shi Ubangiji ba wannan yake dubawa ba, ba ƙasarka yake dubawa ba, ba garinka yake dubawa ba, ba sarautarka yake dubawa ba, ba abin da ka mallaka yake dubawa ba, zuciyarka yake dubawa. Kana da tsoron Allah ko baka da shi? Wannan aya ce a cikin Suratul Hujurat. Abu Huraira radiyallahu anhu ya fito da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire muku al'ada ko halaye irin na jahiliya, wa fakhriha bil abai, da tinƙahu da iyaye. Aini dan wani kaza ne, aini jikan wani kaza ne. Allah ya yi muku wannan da zuwan musulunci, amma kuma mutane ba kowa zai iya dainawa ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Sai ka ji ana taɓa shirka, duk imanin da ake da shi sai ka ji ana taɓa shirka. A yi tauhidi 100% abu ne mai wahala. Ya ce inna ma huwa mu'minun taqiyun aw fajirun shaqiyun. Mutane kashi biyu ne kawai: masu imani da Allah Masu kafirce ma Allah. Wannan shine rabon da ba za ka iya haɗe shi ba. Akwai musulmai, akwai kafirai, shine kawai abinda musulunci ya sani kenan kawai. Amma ba ruwanka da wata kabila kaza ce, kabila kaza ce, ɗan gari kaza ne, ɗan gari kaza ne, ɗan ƙasa kaza, ɗan ƙasa kaza ne. Duk musulunci bai sa wannan a lissafi ba. Abinda musulunci sa a lissafi kawai musulmi, kafiri, wannan musulmi, wannan kafiri. Allah shirya da mu. Abu na biyu ya ce wa fil ansabi, ya ce suka a cikin ƙabilar wani, kamar wancan kishiyar wannan ne, wancan tinƙaho, mutum ya dinga tinƙaho shi ɗan ƙabila kaza ne, shi jinin kaza ne. Nan kuma shi ne mutum dinga sukan wani, ka dinga sukan wani saboda ƙabilar da ya fito, ai inyamuri ne, ai bayarabe ne, ai kaza kaza ne, da zummar suka ba da zummar ambato ba. Babu laifi ka ce mutum wani kaza ɗan ƙabila kaza ne, amma ba da suka ba. Amma an da suka ne to ka yi laifi. Ma'anan fitowarsa daga wannan ƙabila shi yasa ya zama ba mutumin kirki ba. Ba ƙabilar da babu mutanen kirki, ba ƙabilar da babu mutanen banza. Ko Fulani da suke garkuwa da mutane a daji, ai ba duk Fulani suke ba. Fulanin ma masu imani, masu halaye masu kyau, sun fi ka takaicin abinda ƙabilarsu suke yi. Amma ka haɗa ka ci ai duk Fulani 'yan garkuwa da mutane ne, ba ka yi adalci ba. Ka ambaci ƙabila gaba ɗaya ka ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, ba ka yi adalci ba. A kowace ƙabila akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Ba ƙabila irin Larabawa, amma su ma akwai kafirai, akwai baƙaƙen arna a cikin Larabawa. Saboda haka abun ba ƙabila ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanku ‘ya'yan Adamu ne. Ɗan kowace ƙabila ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Musulmi ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Kafiri ka gani ɗan Annabi Adamu ne alaihissalam. Saboda haka ba shi ne abin dubawa ba. Kai kada ka yi tunƙaho da ƙabilar da ka fito, idan Allah ya sa ita ce take da yawan musulmai ko take da yawan halaye masu kyau. Kar ka soki ƙabilar wani kuma don saboda mutanen banza suna da yawa a cikinsu. Kar ka soki ƙabilar wani don saboda kafirai suna da yawa a cikinsu. Kowane mutum yana wakiltan kansa ne. Laraba suna cewa ba tunƙaho ba ne ka ce ni ɗan wani ne, amma tunƙaho shi ne ka ce ni wani ne. A ga kayi abun alheri a ce kai wani ne, ba mahaifinka yi abin alheri ka dinga tinƙaho da aikinsa ba. Wannan shine tsari. Na uku, wal istisqa'u bil anwa'i. Isa mutane ba za su daina danganta saukar ruwan sama da wani yanayi ba. Sai ai don muna watan August ne shi sa aka samu ruwa. Watan August yana ba da ruwa ne? Domin ai tun da na ga tauraruwa kaza ta tsaya na san za mu samu ruwa. Tauraruwa tana ba da ruwa ne? Shi Allah yana son A ambace shi ne shi kadai, a ce Allah ya yi mana ruwan sama, mun samu ruwan sama, Allah mun gode. Abinda Allah yake so kenan. Amma kar ka ambaci wani tauraro, kar ka ambaci wani yanayi, kar ka ambaci wani wata, ka bar ma Allah aikinsa. Wanniyahatu na huɗu shine anniyahatu, sowa idan an yi mutuwa, mutane su yi ta kuka, ana ta buge-buge, ana ta faɗe-faɗe da mutuwar wane, gara a ce wane ya mutu, da mutuwar kaza da kaza, ana faɗin abubuwan da ba su kamata ba. Shari'a ba ta hana a maka mutuwa ka zubar da hawaye ba, amma ka dinga faɗin abin da Allah yake so: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Daman daga Allah muke, gare shi za mu koma. Daman Allah ne ba da ran kuma shi karɓa, nashi ne duka. San da ya ba da ran nashi ne, san da ya karɓa ma nashi ne. To kai me naka ciki? Kana da katabus? Haka da shi. To amma ka dinga jin kamar an cuce ka, ka dinga jin kamar an maka ba daidai ba, kana faɗin maganganu, don me za a ɗauki ran wane, don me sai wane ne zai mutu, don me, don me, don me? To ka faɗa cikin sabon Allah. Wannan shine. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadithu qudusi, alqala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, asbaha min ibadi muminun bi wa kafirun. Da aka yi ruwan sama, sai Allah ya ce mutane sun kasu kashe biyu: waɗansu sun yi imani da Allah ne mai ba da ruwan sama, waɗansu kuma sun kafurce wa Allah da suka danganta ruwan sama da yanayi, yanayi kaza shi sa aka samu ruwan sama, yanayi kaza shi sa aka samu ruwan sama. Ba su danganta abun ga Allah ba. Wannan haramun ne, wannan kafurce ma ni'imar Allah ne. Amma idan ka danganta yanayin da ikon Allah, muna ganin insha Allahu za mu samu ruwan sama, kaga yanayi ya nuna alamar ruwa, insha Allahu za mu samu ruwan sama, kaga Allah ne mai yi. Allah ne mai yi. Lallai damuna ta yi, idan Allah ya ba mu ruwan sama za mu yi shuka. Kaga wannan kasan Allah ne mai yi. Amma damuna ta sauka tana ba da ruwa, wannan kafirci ne. Ba damuna ce take ba da ruwa ba. Wa yake ba da ruwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji baya son ka ɗauki ikonsa komin ƙanƙantansa ka danganta da wani abun halitta. Sai a manzara sama ce, sai Allah yake cewa, fa amma man ƙala, shi wanda ya ce mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mun samu ruwan sama da falalar Allah da rahamarsa, yawwa, fadhalika mu'minun bi. Allah ya ce da kun gan shi nan. Wannan shine imani da Allah. An yi ruwan sama, sai ce mun samu ruwan sama da rahamar Allah da falalar shi. Allah ya ce da wannan shine nawa. Wannan shine imani da Allah. Kafirun bil kawakibi, ya kafurce ma taurari, ya ba su kunya, bai ce taurari ne suke ruwan sama ba. Kaga ya bijire musu, ya ba su kunya, ba su suke yi ba.
Wa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, mun samu ruwan sama saboda tauraro kaza da kaza, ayya, wannan ya faɗi. Fadhalika kafirun bi Allah, ya ce to wannan ya kafurce ma Allah, ya ɗauki iko daga wajen Allah ya ba mu abin halitta. Wa mu'minun bil kawakibi, shi wannan ya yi imani da taurari, yana ganin taurari ne suke ba da ruwan sama, ko yanayi ne yake ba da ruwan sama. In wa masu girma, saƙon wannan karatun shine a dinga danganta samuwar komai da Allah subhanahu wata'ala, a daina danganta faruwan wani abu da wani abu wanda ba Allah ba. Allah shirye da mu. Sai tambaya ta 185: ma hukumu tira, me hukuncin camfi? Wa ma yuzhibuha, me yake gusar da camfi? Ka yadda da Allah 100% ba ka camfi. An gane camfi ko? Shi ne ka ɗauka wani abu ya faru ne saboda abu kaza, saboda abu kaza. Tunda ka wayi gari idan ka fara ganin kuturu, to shi sa baka samu a wannan ranan ba. Ko tun da ka wayi gari da safe ka fara ganin makaho, shi sa wannan ranar baka yi samu ba. An gane ma'anan canfi ko? Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ka danganta faruwan rashin samunka. Idan aka ce camfi, ana magana kan abin da ya hana ka samu, sai ka ɗauka ga wani dalili da ya sa baka samu ba, alhalin shi babu ruwansa, shi bai ma san kana yi ba. Da samu da rashi duk na Allah ne. Eh? Da abin da zai same ka da wanda zai kare ka duk daga Allah ne. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka, ya jarrabe ka da rashin lafiya, to ba mu yayewa fa sai Allah. Wa ya jarrabe ka da rashin lafiya? Allah ne. Wa in yurika bi khairin fala radda li fadlihi. Idan kuma Allah yana son ka da alkhairi, ba wani mahalukin da zai hana ka samu wannan alheri din. Wannan aya a cikin suratul Yunus, aya ta 107. Ana son kana da wannan imani, wallan yusibana illa ma kataballahu lana. Eh? Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya so ya same mu. Idan mutum ya maka sihiri, ya rufe maka hanyar samu, to daman Allah bai so ka samu ba ne. Iya wanda Allah yake son ka samu din, wallahi sai ya zo wajenka, ko yana so ko baya so. Allah ya ɗora maka jarrabawa ne ta kan mai maka sihiri domin ka ci ribar, ka samu ladan wahalar da kake yi. Kana ta ƙoƙari ka warware matsala, amma wani ya maka sihiri, baka iya warware matsala ba, haka koma ga Allah. To kai Allah zai baka ladan abin da baka samu ba, shi kuma Allah zai hukunta shi akan muguntan da ya maka. An gano wannan? Amma babu wani abin da zaka iya yi ka fi haka, ba wani abin da zaka iya yi. Kai ba abin da zaka yi ka fi matsayin da kake kai, shi kuma babu abin da zai iya yi ya cutar da kai fiye da yadda ya cutar da kai.
Domin ai wani so yake ka mutu a yi ko kuwa ne? To ka mutu? Eh, ya samu inda yake so? Bai samu inda yake so ba. Kai kuma kana so ka samu wadata, ka samu inda kake so? Baka samu ba. Shi sa kai an jarraba ka, shi ma an jarraba shi. Kai an maka jarrabawa na alheri, shi kuma masa jarrabawa na sharri. Kai lada za a baka da aka tauye ka, aka hana ka samun abin da kake nema. Shi kuma zunubi zai ɗauka da ya je wani abu, Allah ya ba shi sa'a, buƙatarsa ta biya, ya ganka a cikin takura, ya ganka a cikin wahala, ya ganka a cikin rashin lafiya, to shi ma da kansa ya san ya ɗaukan ma kansa zunubi ne ya yi ko? Haka ake so mu tafi da abun. Saboda haka camfi haramun ne a musulunci. Kar ka ɗauka don ka ga wani shi zai sa ba za ka samu ba. Kar ka ɗauka don ka auri mace shi sa arzikinka ya ja baya. Kun san shi ma ana yi ko? A ce mai fara kafa ko? Sai ya auri mace mai fara kafa, tun da ya aure ta kasuwancinsa ya dinka ja baya, ya dinka ja baya. In kuma Allah ya sa ka dace ka aure wata mace sai ka fara samun arziki, sai ka ce kun gani ko? Daga shigo wanda komai ya buɗe. To duk camfi ne. Dama Allah ya rubuta a daidai wannan gaba komai zai buɗe. Dama Allah ya rubuta a daidai wannan gaba komai zai ɗaure. Amma ba mutum ne yake yi ba. Camfi ba kyau. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa ala inna ma ta'iruhum inda Allah, a cikin suratul Araf. Yace camfin da suke yi Allah ne ya jarrabe su. Suna cewa tunda Annabi Musa ya zo musu, shi sa komai ya tsaya musu, harkoki sun tsaya cak tunda annabin Allah ya zo musu. Allah ya ce a'a, ba annabin Allah ne ka muku masifa ba, masifa ku daga Allah take. Allah ne ke hukunta ku, yake jaraban ku da masifa saboda kafircin ku. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, manzon sai yana cewa la adwa wala tira wala amma wala safar. Yace duk ku bar waɗannan abubuwa, kada ku yi adawa. Adawa shine wato intiqalul marad, wato shine a sa mutum rashin lafiya, a ɗauke rashin lafiyan a ɗora ma wani. A ce mutum yana rashin lafiya ya je gurin bokaye, a ce to a ɗauki rashin lafiyar a maida ma wanda ya sa masa rashin lafiyar. Ba a yin haka nan, sai dai ka roƙi Allah ya yaye maka. Kana rashin lafiya ka roƙi Allah ya yaye maka. Waye ja maka rashin lafiyan? Allah shi ne sani. Daga Allah ne, hasada ne na mai hasada, sharri ne na mai sharri, ka bar shi da Allah. Kai dai ka nemi taimakon addu'a na warware wannan rashin lafiya ɗin. Komi yana da addu'a, a ce ma kaza za ka yi, kaza za ka yi, amma kar ka je gurin bokaye ana maka leƙe-leƙe, a ce ai ga wanda ya sa maka rashin lafiyar, ai daga guri kaza ne. Kai kuma sai ka ce to kana son a cire maka shi ma a sa masa ya ɗanɗana ya ji. Mutane suna haka ba, to shirka ne. Ba a ce ka je ka binciko ta wajen wa abin ya same ka ba, ba a ce maka ba. Domin ka je gurin bokaye Kace su binciko maka wa ya sa maka rashin lafiya, suna iya gaya ma gaskiya, suna iya gaya maka mai ƙarya. Wanne kuma yafi yawa a cikin aikinsu? Ƙarya. Idan boka ya gaya ma gaskiya ɗaya, to ƙarya nawa ne? 99. Kai kuma ka hau kai ka zauna, tada hankalinka a banza. To annabi ke cewa kakku yi wannan. Manzala sama sai hana, ya ce la yuridu mumridun ala musahin, kada ma a dinga cakuɗa da mara lafiya da mai lafiya. Duk ciwon da aka san cewa ana ɗauka, to ba a sa masu lafiya a wurin. Idan aka tabbatar da wannan ciwo ana iya ɗauka, kamar tarin fuka, kamar duk wani ciwo da ka sani wani yana iya ɗauka, to ba a haɗa mai lafiya da mara lafiya, kamar kuturta, kamar wane ne, sai a ware marasa lafiyan su a musu magani, amma kada a haɗa su da masu lafiya, sai sun samu waɗansu magunguna na kariya da sauransu. Ma a haɗa marasa lafiya da masu lafiya ba a yi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shari'a tana son a ware. Yasa idan mutum ya sai da rashin lafiya wanda jama'a suke ɗauka, ba daidai ba ne shiga cikin jama'a, ya zo masallaci ko cikin ɗakin taro ya yaɗa mutane ciwo. Ba kyau, haramun ne a musulunci, haramun ne a musulunci. Yasa shari'a ta hana a tofar da majina a ko'ina. Kun ga yanzu likitoci sun gano cewa ana ɗaukan ciwo daga majina. Mutum ya tofa majina ya bushe, wani ya zo yana shara, ƙurar ta taso sai ɗauki ciwo. Naka duk manzo Allah sama magana akan wannan. Duk abin da ka san cewa za ka jaza ma ɗan uwanka ciwo, to haramun ne ka yi shi a musulunci, haramun ne. La adawa wala tira, kuma kada mutum ya yi camfi, kar ku yi camfi. Wala hama, kar ku jawo wato ciwo, ya zamanto mutum yana jama kansa ciwo. Duk abin da kasancewa zai cutar da kai, to ba tawakkali ba ne, ba imani ba ne ka ce disease no go kill Africa, ba daidai ba ne. Duk abin da ka san mai cutarwa ne, to kar ka yi amfani da shi. Kiwon lafiya a musulunci wajibi ne, wajibi ne ka tsare wa kanka lafiya. Duk abin da zai sa ka samu lafiya, musulunci yana son ka yi shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwadaitar akan kiwon lafiya sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka san zai baka lafiya, zai tsare maka lafiyarka, to shi musulunci yake so ka yi. Kar ka yi wasarere da lafiyarka, ka je ka samu cututtuka, sai abin da ya fi ƙarfinka, sai abin da ya fi ƙarfinka. Kana ɗan jin wata 'yar damuwa, ka je asibiti a gani me damuwar, domin ta yiwu idan ka sake ya haifar da wata damuwar kuma daban. Sai ka je mutum baya son zuwa asibiti, mutum baya son kaza kaza. A'a, ba a wasa da lafiya. Za ka kwanta a ɗaki ko mun sanyi, kar ka kulle windo gaba ɗaya ko ina da ko ina, za ka samu rashin lafiya. Za ka sha ruwa ka numfashi a ciki, za ka iya maida kanka rashin lafiya. Duk gashi na an karantar da mu a musulunci, kuma alhamdulillah yanzu likitoci suna aiwatar da shi, sai da rashin kulawa kawai. Saboda haka ba a wasa da lafiya. Allah ba mu ikon kiyayewa.
Wala hamma yana daga cikin camfi da ake yi da mujiya, wanda har yanzu ana yi. Mutum ya ce maka ya ga mujiya a bayan wannan shi, ana yi ko ba a yi? Inda ya ce, "I don't know who send them." Bai san waye ya aiko mishi ba. Abinda mun suka ɗauka kawai, in dai ka ga mujiya to an maka aike ne. Ni na sha samun mutane masu irin wannan, a zo ana abin nan, ana neman addu'a, an ga mujiya. Mujiya ba tsuntsu ba ne? Tsuntsu ne. Wani ko kadangare ya gani ba sai ce, "Somebody send them back to menene, back to sender, back to sender." Ko ma can gurin wanda ya turo ka. Kadangare kiwon sa yake, wai turo shi? To ba a son ka yadda da wannan. Lan yusibana illa ma kataba Allah. Kai dai kai addu'o'inka na tsari da aka ce ka yi, komai saura ka bar ma Allah. Idan Allah na son mutum ya ba mutum dama ya cutar da kai, ba za ka yi kare kanka ba. Idan Allah ya kare ka kuma, shi duk ƙoƙarin da yake cutar da kai ba zai samu nasara ba. Ana so ka sa zuciyarka ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Wala hamma, kar ku canfi da mujiya cewa an ga mujiya masifa kaza ce za ta faru. Sannan sai ce wala safar, haka kuma macijin ciki. Da ana samun macijin ciki, sai ga mutum ya kasa yadda maciji a cikinsa. To a zamanin jahiliya, ai kun ga yanzu ba a samun wannan aiko, saboda wadatar magani, wadatar magani ya gurin mu gama. Saboda wadatar magani, ana ba da magunguna na macijin ciki, sunansa ne macijin ciki. To da ɗauka ake yi jifa ne. Yanzu kaga an gane ai, yanzu an gane cututtuka da dama. A yanzu an gane cewa ba abin nan ba ne. Irin su da a ce shan inna, inna uwasu, inna wacece wacece. Kaga yanzu likitoci sun gane ashe cututtuka ne, ba wai ture ba ne, cututtuka ne. Yanzu wani ko malaria yake da shi mai ƙarfi, za ga yana sambatu. Ai malaria tana sa sambatu. Wasu za a ce aljani ne, aljani ne, a kai shi gurin rukiya, yana makirkita, yana sambatu. Sai ka yi tambaya da kyau sai ka fahimci wannan ba aljani ba ne, ku koma asibiti, malaria ce kawai. To kaga duk wani abubuwan sai an ƙoƙari an san su. Kuma haka kar mutum ya yi camfi. Wala safar kuma yana ɗaukar ma'anan watan safar, kuma wannan camfin har yanzu yana nan. A zamanin jahiliya ko aure ne ba za su yi a watan safar ba, sai a ce wata ne ba watan alheri ba. Har yanzu ana yi ko? Eh? Har yanzu akwai masu canfa watan safar, ba za su yi aure a watan safar ba, ba za su yi aure a watan safar ba, ba za su yi ciniki a watan safar ba, ba za su yi tafiya a watan safar ba, ba za su auri mace mai suna kaza ba. Akwai sabon camfi da ake gudanarwa a yanzu, sai a ce mai suna kaza da mai suna kaza idan sun haɗu a aure babu albarka. Wani ya je gurin boka yana son ya kama shi da irin wannan abun, sai yake cewa akwai alheri tsakanin auren Aisha da Muhammadu? Da ya tunani sai ce akwai alheri. Zai ce ba alheri ne tsakanin Aisha da Muhammad? To haka suke yi.
Yanzu matasa da dama suna fada cikin wannan hanyar. Mutum zai aure sai kira boka, gashi na social media ana ɗorawa, sai boka ya gaya masa mai sunanta, ta a'a ba alheri tsakaninku, an ka aure ta ba za ka ci gaba ba. Wannan shirka ce, Allah tsare mu, shirka ce. Saboda haka a daina camfi, a daina camfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirkun, camfi fa shirka ne. At-tiyaratu shirkun, camfi shirka ne. An ibn Mas'udin marfu'an, hadisi daga Abdullah dan Mas'udu, hadisi marfu'i, at-tiyaratu shirkun thalathan, manzo Allah sama fada har su uku. Yace wa ma minna illa walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul. Yace amma kin Allah duk cikin mu mana har yanzu muna samun su da baka na irin waɗannan abubuwa. Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu wata rana ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa har yanzu ko wani abun yana kubuce mana, sai mun faɗa kuma sai mu tuna aikin jahiliya ne, ya za mu yi da imanin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tawakkalin da kake da shi da Allah ya kawar da wannan, tunda kubuce maka yayi. A farkon musulunci ana samun haka, mutum ya subul da baka ya faɗi wani abu, irin da za ka ji mutum ya ce aradu aradu kuwa, kaga ai subul da baka ne, ai ka san aradu ba rantsuwa ba ne, ba rantsuwa da Allah ba ne. Kai da kanka sai ka ce astaghfirullah. To da haka da haka har a zo a daina. Yanzu da yawa irin waɗannan abubuwa an daina su ai, saboda yau da gobe ana karantar da tauhidi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama inna matiratu ma amdaka aw raddaka. Yace camfin da ake kama ka da laifi shine abin da ya sa ka je ka aikata ko kuma abin da ya hana ka. Idan ka canfa wani abu akan samu ne, to sai ka aiki da wannan camfin ka aikata, to ka yi shirka. Idan ka canfa wani abu akan abin da ya hana ka samu sai ka fasa, to ka yi shirka, ka yi shirka. Allah kiyaye. Yace wali Ahmad min hadithi Abdullah bin Amru man raddatu tiyara an hajatihi wa qad ashraka. Annabi su suna na cewa duk wanda yake da niyyar zai yi wani abu sai camfi ya mai da shi ya fasa, to ya aikata shirka. Qalu fa ma kafaratu zalika, sai suka ce to idan mutum ya samu irin wannan yaya kafararsa take? Sai ya ce an taƙula, ga abin da za ka ce, Allahumma la khaira illa khairuk, wala taira illa tairuk, wala ilaha ghairuk. Sai ka ce Ubangiji babu alheri sai wanda ya zo daga gare ka, duk abin da ya zo daga gare ka alheri ne, ko mai daɗi ko mara daɗi alkhairi ne. Allah zai jarrabe ka amma kuma alheri ne a gurinka. Yasa wani hadisi annabi ke cewa ajaban li amril mu'min, al'amarin mu'mini yana da ban sha'awa, yana da ban sha'awa. Ina sabatu sarra'a shakara wa dhalika khairullah, wa ina sabatu darra'a sabara wa dhalika khairullah. Yace mumini yana da ban ƙaye, al'amarin mumini akwai ban sha'awa. Idan abu alkhairi ya same shi sai gode ma Allah, sai zama alheri a gare shi. Idan abun bakin ciki ya same shi Sai ya yi haƙuri, ya san Allah ne jarrabe shi, sai zama alheri a gare shi. To haka ake so mumini ya zama, ba camfi zai dinga yi ba, zai dinga yin addu'a ne, ya dinga ganin abin da ya zo daga Allah ne. Wala tayr illa tayruk, babu wata jarrabawa da za ta zo mara daɗi sai daga gare ka. Wato manan baka yadda wani zai iya cutar da kai ba sai Allah. Wala ilaha ghairuk, babu an bautawa sai kai, wato wanda ba kai ba, ba abun bauta wanda ba kai ba, wato ma'anan sai kai. Qala sallallahu alaihi wasallam asdaqu hal fa'al, yake cewa camfi wanda yake na gaskiya wato shine wato arashi. Arashi ne za a maka shi sai ka yi farin ciki. To wannan shine camfi na farin ciki. Za ka yi abu sai ka ji an faɗi na mai kama da abin da kake nema, sai ka ce Allahu akbar, ka ji arashi ko? Ana faɗi ana haka ko? To kaga arashi farin ciki ke sawa, shi kuma tsira baƙin ciki yake sawa. Za a yi wani abu ana neman nasara, sai ka ji Allah ya kawo wani abu, ko ya zama sunan kuɗe da mutum, ko ya zama mai sunan mahaifinka ne, ko wani abu, sai ka ce ta'af, ai abu ma ya zo da sauƙi, ashe kai babana ne. Wannan shine alfa'al. Sai ya zama ya ƙara farin ciki akan abin da ake so a yi. Ana ganewa? Yau to wannan shine alfa'al. Wannan abu ne mai kyau. Arashi abu ne mai kyau. Arashi abu ne mai kyau. Ashe ma sunan mu ɗaya da kai, kaga sai ya zamanta ya ƙara danƙon zumunci, to sai zamanta ƙara ma abin armashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin sulhu Hudaybiya da ake yarjejeniya, manzala ba zai shiga Makka ba sai wata shekara. Za su turo wakilansu a zo a rubuta takarda a yi yarjejeniya. Sai aka turo wani mutum daga cikin garin Makka, sunansa Sahal. Sahal. Sai manzo Allah sama yake cewa wa aka turo? Aka ce Sahal. Ya ce ai shikenan, tunda Sahal ya zo sahul al'amr, kaga ara shikenan, ai ara shikenan. Mutum ne za ana wani abu kawai sai aka wani aka turo wani aka ce me sunan shi, a ce ai farin ciki ta, ai farin ciki ya same mu kawai, ai farin ciki ya same mu. To wannan shine ma'anar fa'al. Arashi wannan abu ne mai kyau. Ya ce wala taruddu musliman, shi arashi baya sa mutum ya ja baya kaman camfi. Camfi ne idan mutum ya camfa abu sai ya ja baya. Ya auri mace ya ga kasuwancinsa yana lalacewa, sai ce kai, wannan matar ba ta da alheri, saboda haka sai ya ce ya fasa ko ya sake ta. To kaga wannan kishiyar alfa'alu kenan. Fa idza ra'a ahadukum ma yakrahu falyaqul, abinda za ka yi a matsayinka na musulmi, idan ka ga wani abun da bai faranta maka rai ba, sai ka ce Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta, wa la yarfa'u sayyi'ati illa anta, wala haula wala quwwata illa bika. Ya Ubangiji, ina mai imanin cewa babu mai zuwa da abun alkhairi sai kai, ba mai tunkuɗe sharri kuma sai kai, ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi sai da dogaro a gare ka. Abin da ya kamata ka faɗa kenan, komi ka mai da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, wannan shine darasinmu na yau, magana akan istisqa'i, danganta ruwan sama Da wani yanayi haramun ne. Ana danganta ruwan sama da Allah ne subhanahu wata'ala. Na biyu kuma shine mun ji maganan camfi. Camfi haramun ne, amma arashi halal ne. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.